To ka sunanka?
Me sunanka?
Sunana Abdulmajid.
Yana clear abin, yana clear. Me yasa kake zagin mutane? Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kano ne.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina gaya ma. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai ɗan Kaduna ne?
Ni ba ɗan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Amma ɗan Najeriya ne, ni ɗan Arewa. Kuma Ba na zagin sa.
Abin da za ka gaya mun kenan? Ba ni bulala, abin da za ka gaya mun kenan? Eh? Abin da za ka gaya mun kenan?
Eh? Ina fa da ciwon suga.
Abin da za ka gaya mun kenan?
Ina fa da ciwon
Eh? Abin da za ka gaya mun kenan?
Ina fa da
Ko bani? Abin da za ka gaya mun kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Abin da za ka gaya mun kenan?
Ina fa da ciwon
Ina maka magana kana gaya mun abin da za ka gaya mun kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagi?
Ina da Wallahi ba na zagi.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin? Eh?
Ba na zagi.
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagi.
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana.
Ba na zagi.
Iska shege.
Ba na
Kada mu musu. Kneel down, kneel down. Kai kneel down, kai kneel down, kneel down.
Ina da suga.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da Ayi haƙuri.
Eh? Me yasa? Kai ke kawai kana zagin gwamnan Kaduna. Kai Kaduna ne?
Na gani.
Kai Kaduna ne?
Na gani.
Kai Kaduna ne? A yi Kaduna ne?
Na gani.
Za ka riƙa zagin
Na gani.
Idiot. Eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi ce ta yi daidai da 18 ga wata na 7, miladiya 2024. Wallahi har na zo masauki na ɗan kwanta zan futa, sai aka turo mini wannan bidiyo na jaje abin da ya samu wannan lattizo da ake ce ma Ɗan Malki Komanda. To wannan shine sakamako wanda duk lokutan da kake ƙulla ma wasu mutane makirci, kake zagin bayan Allah, musamman ma ƙasar Nijar, musamman ma bawan Allah na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ɗan Malki Komanda ya sa shi gaba ya ta faɗin lalakun magunguna a kansa. To wallahi akwai sakamako tun daga nan duniya, wasu bayan Allah, Allah na isan musu kake a zo a gobe alkiyama. Yanzu dai gashi kuna gani, Ɗan Malki Komanda an tare shi a garin Kaduna, an sa mai ankwa, an tika mai ɗan karen kashi, abin tausayi. Bai kamata kuma ku yi haka ba, lattizo na da wuri ku ja kunne ne da ya sake zage-zagen da yake yi ga bayan Allah. Haka ake ma dattijo. Amma a gurfanar shi a bashi kashi, gaskiya ni ma ban ji dai daɗin haka nan ba gaskiya. Duk da yake Ɗan Malki Komanda ba mutumin arziki ne ba gare mu mutanen Nijar, amma ban ji daɗi ba saboda Allah, bai kamata ba a ba lattizo kashi haka. Kuma kun ga yana da ciwon suga, yana da ciwon zuciya. In kuka kashe lattizon mutane ko kaga abu bai kyawu ba. To Allah ya sauka, Allah ya tsare mana imanin mu. Al'umma musulmi, kiran da nake yi, wato kada ka taɓa tunanin wai za ka cutar da wani bawan Allah babu shi tare da kai. To ai Allah ne yana nan tare da kai. Allah zai iya ɗaukan mataki kuma zai iya isar ma wannan bawa nashi duk inda kake. Saboda haka wannan ya kasance darasi gare ka, Ɗan Malki Komanda, ka ba bayan Allah lafiya, ka hita hanyoyin bayan Allah, ka tuba ga Allah maɗaukakin sarki. Ka tsufa, kana kusantar alƙiyama, kana kusantar ramenka. Kenan ka zub da makaman waɗa daga lalakun magunguna da kake yi irin na 'yan siyasa. Ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka yi ayyuka na alkhairi, mutuwa ta same ka a cikin salama. Wannan ita ce shawarar da ni zan baka na matsayina wato mai son ka da alheri. To Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana ƙasar mu, Allah ka tsare mana shugabannin mu, Allah ka ƙarfafa da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saƙo ne zan iza ga gwamnan jihar mu na Tawa. Gwamnan jihar mu na Tawa, ba mu ga kana hitowa wurare inda ya kamata a ce an tallafa wajen ayyuka. Yau mun ga gwamnan jiha Diffa, Bagadoma, yana shiga ko ta ina Inda ake noman shinkafa da inda ake noman rani, yana zawa ana ayyuka wanda kowa duniya tana gani. Yau in ka ɗauki gwamnan jihar Zinder, shi ma yana ayyuka ana gani, komi ana gani. Yau gwamnan jihar Tillabéri shi ma haka. Yau Tawa muna da wuraren da ake gandari mai albarka. In na ɗauka gandarin Konni, in na ɗauka gandari na Keta, in na ɗauka gandari har ya ɗauka yi wajen su Illela da sauransu. Fadamu ne inda ake iya noma komi da komi. Amma ba mu ga gwamnan jiha yana shiga irin wannan wurare inda ya kamata a ce an tallafa dangane da wasu noma na rani wanda ake na zamani, wanda kamar da muka gani wasu gwamnonin jiha suna yi. Ɗazu wani yake rubuto min da cewa mu Tawa ba a samu irin noman ga da ake cewa a yi na zamani ba, wanda aka ware kuɗi ana yi. To sai ni ce mai, ai wannan kuma alhaki yana bisa gwamnan jihar Tawa. To ya kamata gwamnan mu mai albarka, gwamnan jihar Tawa, ka zan shiga wurare. Yau in ɗauko maka fadama Keta, ta hito har ta tai zuwa wajen su Shayyasu, wurare ne inda adda ruwa ana noma irin na gandari kala-kala. Ba mu ga gwamna ya zo ya kai ziyara wajen Keta, wajen su gada, ya biyo har ya taho bisa dam de Lilangu Shakwat, ya tahi har ya tahi zuwa wajen Shayyasu, su Illela da sauransu, gandari na Konni da sauran wurare, wajen su Malbaza, wajen su Gidan Iddar, wajen inda ake noma albasa da dama, wajen su Madawa, Gidan Iddar, Tsarnawa da sauransu. Duka ya kamata a ce gwamna yana kan ziyarori wannan waje. Amma ba mu ga gwamna na hita daga Tawa yana zuwa wani wuri inda ya kamata a ciyar da. Yau in kuka diba kuka gani, noman rani muna da wurare da dama, amma mun ga gwamna, ba mu taɓa ganin an ce gwamna ga can ya zo wani wuri ba inda za a samu ma matasa aiki yi da sauransu. Gaskiya gwamna, wannan saƙo naka ne, gwamnan jihar Tawa, muna kira gare ka, ka yi irin yanda wasu gwamnonin jiha suke yi. Yau jihar Tawa muna da wurare na noma. Ni a inda nake ce maka a garina akwai fadama mai girma, ita ce fadama ta Keta. Ta taho ita ce sai ta tahi wajen Shayyasun nan, ta tahi wajen su, ta wuce can ta game, sai ta game da ruwa wa'ancan, ta tahi wajen Bugaruwa. Duka fadama guda ce, babbar fadama wadda babu irin abin da ba a nomawa. Akwai mangoro da dama, akwai abubuwa da dama wanda ake yi. Ba gwamna na zuwa yana kan ziyara cikin irin wannan wurare ba. Yau in mun ka ɗauka gandari na Konni, gandari ne inda yake da ekoki mayya-mayya. Gandari ne inda yake da gandari mai yawa. Ba mu ga gwamna yana zuwa yana kan ziyara ba. Gaskiya gwamna, ba Tawa ba, ba ville de Tahoua ne kawai kaɗai ya kamata ka yi zamana ba. Ya kamata CNSP mun sani tana ƙoƙari sosai. CNSP tana da ƙoƙari kuma ta sa gwamnonin jihohi kala-kala. Amma mu gwamnan mu na jihar mu na Tawa, gaskiya ba mu ga shina aiki ba. Yau ga noma wanda ake na shinkafa, ana iya noma shinkafa can wajen gadan nan, yayi wajen Keta, ya taho nan wajen Konni, ba mu ga gandari wanda ake cewa gashi ana yi ba. Wannan saƙona ne na zamana na ɗan jihar Tawa. Wannan koke na yi shi ne saboda mutane na ta yi muna magunguna, wai abubuwan da muke gani ana yi wasu jihohi, menene yasa ba mu ga ana yin su a jihar Tawa ba? Kuma alors que ba a hi mu ruwa ba mu jihar Tawa, ba a hi mu mu ba wanda ake yi, amma gwamnan mu na jihar Tawa yana zaman shi kawai wuri guda. An izo ka kai ma ƙasa aiki, kai ma jiha aiki, ya kamata mu gani a ƙas. Ina muna fata alkhairi. Allah ya tsare shugabannin masu albarka na CNSP. 'Yan uwana Nijeriya, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyumu. Gwamnan jihar Tawa, wannan saƙo naka ne, kuma ina so da Allah 'yan uwana 'yan jihar Tawa ku yaɗa wannan bidiyo har gwamnan jiha ya gane shi. Ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaga Nijar, ya ɗaga tutar Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya. Ina muna fata alkhairi.